Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa a cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, kuma a tare da ni
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da wannan lokaci.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin abin da zai kunsa. To madalla Adam, barka da Juma'a.
Barka dai, ya aikin?
Ya al'amuran siyasa da sauran abubuwan da suke faruwa a Najeriya?
Alhamdulillah, kai tsaye ina ga babban lamarin da za a iya cewa kasan dukkan motsin da ake duka bai wuci batu na tunkarar zaɓen shekara da ta 2027 ba, da kowace jam'iyya zuwa yanzu za a iya cewa ta wasa wuƙarta. A wannan yammacin wannan rana ta Juma'a, a wata ziyara da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Peter Obi, ya kai wata ziyara jihar Bauchi gurin gwamnan jihar Malam Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, wanda kaga shi ɗan jam'iyyar PDP ne. To abin da kowa ya shiga jimami da mamaki na batun da shi Ƙauran Bauchin yake yaba wa shi Peter Obi, kuma yake faɗan nagartarsa da irin yadda yake gurin kawo ƙarshen matsalolin da suke damun Najeriya.
Lallai kam, to ma jama'a gani dai lokaci shine alƙali.
Kasan da yake muna cikin batun gidan jam'iyyar PDP, na kai tsaye kasan akwai tunja-tunja da take ta faruwa a jihar Zamfara, batun shi gwamna Dauda Lawal Dare. Daga nan jihar Kano ma akwai Sha'ibu Ajanda, ɗan jam'iyyar ta PDP ne, wanda yake haƙurƙurtar da gwamnan na jihar Zamfara akan abubuwan da suke faruwa a jihar, tare da baiwa mutanen da suka gudanar da wata zanga-zanga a jihar shawara kan su dinga sara suna duban bakin gatari.
Na so a ce sun yi zanga-zangan nan tun a shekarun baya lokacin da jam'iyyar APC take mulki a jihar dan su mika kukansu, to amma yanzu ma ba su makara ba, domin suna da haziƙin gwamna wanda yake jin tausayin su, zai ɗauki wannan kukan nasu ya mika shi zuwa gwamnatin tarayya. In bata maganta ba, da yardar Allah in jam'iyyar PDP ta zo za ta maganta wannan kukan nasu insha Allah. Jam'iyyar APC a baya wacce ta yi mulki ita ta janyo musu wannan abin, zargi yayi yawa a kanta, amma yanzu zuwan jam'iyyar PDP sauƙi aka samu. Haka nake kira ma ga ragowar gwamnonin jam'iyyar PDP na tarayyar Najeriya da ahir suka yarda da shigo-shigo ba zurfi da jam'iyyar APC take musu, wai dan su koma jam'iyyar APC wai su sami tiket na sake zaɓe. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar ƙasa gabaki da wacce kowanne ɗan Najeriya yake mararin ya ɗauki hannunsa ya dangwala mata, dan akwai kasassaɓa ga ɗan Najeriya wani talaka mai zaɓe ya ɗauki hannunsa ya ƙara dangwala wa jam'iyyar APC, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba ma.
Ba wai iya Shu'aibu Ajanda ɗan jam'iyyar PDP ba, hatta Musa Ashiru Dala a nan jihar Kano
Shi ma ka san ɗan jam'iyyar PDP ne.
Ya ce suna sanar da irin makircin da 'yan hamayya ke shirya wa gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare don kawai su daƙile irin ayyukan ci gaban da yake kawo wa talakawan wannan jiha.
Ina kira ga mai girma gwamnan gwamnoni Dauda Lawan kan cewa ka ƙara haƙuri, kar ka duba irin kitimurmurar da ake ma a jihar ka irin na su Bello Matawalle, domin duk mutumin da ya fito yana yin harka alheri, wanda duk ya daka haushin kare ba zai je inda zai je ba. Saboda haka mu talakawa muna tare da kai da na al'ummar jihar ka da na arewa gaba ɗaya, domin me kai ka ɗauko harka ce domin a tsabtace jihar ka. Mu fa muka yi tallansa cewa a zaɓe shi Dauda Lawal Dare domin alheri ne, kuma yanzu yake alherantar da garin. Sannan kuma ya dage kan cewa bai yarda harkar tsaron nan a ce wa'annan 'yan bandits wai a zauna da su a yi sulhu da su kamar yadda gwamnatin baya ta Bello Matawalle suka dinga yi, sannan a ɗauki wayansu abubuwa na maƙudai a basu, in suka je suka cinye su dawo kan harka. Shi ya ce ba zai yi haka ba.
To daga jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare da Musa Ashiru Dala, 'ya'yan jam'iyyar PDP, suke kai ɗauki tare da nuna goyon bayan su gare shi. Mu shigo nan jihar Kano kuma mu fara leƙawa da yankin kudancin Kano a ƙaramar hukumar Takai. Gurin ziyarar da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai wannan ƙaramar hukuma, har ma muka jiyo guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wato Adamu Bello Durbunde, wanda ake wa laƙabi da Kwankwason Takai.
Wanda ya shigo tare da yin godiya Da kuma bangajiya ga shi gwamnan jihar Kano bisa wannan ziyarar da ya kai musu a wannan karamar hukuma tasu ta Takai da ya ƙaddamar da wasu ayyuka.
A madadin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Takai, Honorable Garba Umar Durbunde, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Takai, Honorable Muntari Ibrahim Faruruwa, da masu girma kansilolin ƙaramar hukumar Takai da 'yan mazaɓu 10 da muke su ƙaramar hukumar Takai, musamman mazaɓar Durbunde, suna wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya da bangajiya da fatan ya je gida lafiya tare da tawagarsa. A jiya ka farfaɗo da mutuncin mu, darajar mu, ka gan mu a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya, muna nan ko gizo ba mu yi ba kuma ba za mu yi ba. Mu 'yan dangwale, 'yan ƙaramar hukumar Takai, musamman mazaɓar Durbinde, muna tabbatar da mai girma gwamna muna tare da shi 100%. Na farko, an faɗaɗa mana asibitin mu na ƙaramar hukumar Takai, ya zama babban asibiti insha Allah daga jiya da kaje, mai girma gwamna, muna godiya. Girma gwamna, ka ƙaddamar da gidaje na ma'aikata a mazaɓar Durbinde. Mai girma gwamna, a ƙaramar hukumar Takai ka ƙaddamar da tamuwa a asibitin Takai, muna godiya, mai girma gwamna.
Ta yadda Adamu Bello Durbinde Kwankwason Takai ke yabawa da irin salon mulkin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake aiwatarwa, akwai dattijan nan Ahmad Godo na Kwankwasa Ikon Allah, wanda ya shigo da yabawa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Gwamnati na Arewa na APC, wallahi ban ga amfanin su ba. Ba abin da aka Arewa, ban ga titinan da ake yi ba. Ba ta komi, sai dai kawai su zo su dinga faɗa a gidan rediyo wai wale ne wale. Mu Abba Gida Gida shi ba surutu sosai ba, aiki ne kawai a gaban shi. Sai yasa ni ina malaman Kano mu ɗaura wando mu tashi mu ci gaba da addu'a akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ne zai kawo mana ci gaba, zai sa a yi tikuna tilan biyu, ya dubi jagora Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya. Shi ne zai kawo maka ci gaba. Ba ma son ƙarya, ba ma son wadara, domin kuwa Kwankwaso ƙarfi ɗaya ne. Duk in an ce za a yi, za a yi, in ba za a ba, ba za a yi ba. Saboda haka muna jirjiga ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suna ba da shawara. Saboda haka Abba Gida Gida, ka zo ka ga aikin da yake a cikin layuka layuka, dare da rana, aikin gidan gwamnati ka gani, ka ga yadda ake jile-jile. Saboda Abba Gida Gida mun sami shekara 1 da wata 7, ya fi mu shekara 8 8 ɗin nan, wanda shekara 16 da aka da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje, wallahi ba ci komai ba. Sai yasa nike can Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko wallahi je ga alheri.
Cikin wannan makon ne jam'iyyar APC ta gudanar da wani taro na masu ruwa da tsaki a gidan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A wannan gurin wasu daga cikin jagorori na ita jam'iyyar APC sun gabatar da jawabai. Jawaban da bai yi wa magoya bayan Kwankwasiya da kuma gwamnatin jihar Kano daɗi ba.
Wanda a yau ma Honorable Auwalu Sule Tudun Wada, tsohon kantoman karamar hukumar Madobi, ya shigo da martani ga kalaman wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda ya na cewa jama'ar Kano ba su zaɓi gwamna Abba Kabir Yusuf ba, wani abu kawai aka yi.
Allah ya yi wa kansa kirari cewa mulki nashi ne, kuma shi yake fizgewa daga hannun wanda ya so ya kuma ba wanda ya so. Allah a cikin rahamarsa, a cikin martabarsa, a cikin buwayarsa, a cikin ƙaunar cewa yana so Abba ya mulki, sai ya ba Abba gwamnan jihar Kano a shekara ta 2023. In da shaiɗan yana ba da mulki kuma, da sai mu ce kujerar ɗan majalisar tarayya ta Tudun Wada da Doguwa ta shaiɗan ce, domin ayyukan shaiɗanci da aka yi, aka mai da yara marayu, aka mai da mata suka zamanto suka yi takaba. To kaga wannan aiki da aka yi na shaiɗanci, to ai sai mu iya cewa wannan kujerar ita ce ta shaiɗan, amma ba wai ta Abba Kabir Yusuf ba. Kuma in ka duba ita mulki ai na Allah ne, wato in banda a Najeriya babu inda ɓarawo zai riƙe mai kaya ya ce jama'a ku zo ga ɓarawo.
Ba wai ga iya Honorable Auwalu Sule Tudun Wada ba, tsohon kantoma a ƙaramar hukumar Madobi, akwai Honorable Kamalu Yusha'u Mai Jawwala, wanda shi ma ya shigo da irin makamantan wancan kalami na tsohon kantoma.
Ina jajanta mana bisa abin da muka samu dan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa, furucin da yi a taron da suka gudanar shekaran jiya a gidan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kalaman da yi sun yi tsauri na cewar zaɓen da aka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2023 ba Allah bane ya zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a wannan lokacin an ga Kawu Sumaila ya fito har yana barranta kansa da kalaman Alhassan Ado Doguwa, irin furucin da kai na cewar wai in mun isa mu fito, in kun shirya mun shirya, to ba da mu kake ba, da hukumomin tsaro kake, saboda dama a baya kun.
Saba yin irin wannan furucin. Kuma mu a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya, kullum abin da muke so mu bayar da abin koyi, mu koyar da al'umma tarbiyya ta gari. Shi yasa nake kira ga jami'an tsaro, irin wannan furce-furcen da suke yi, da kuma shi wancan Audu Carancin da ya fito yana cin mutuncin masu mutunci. Kawu Sumaila, ka halaka a siyasa wallahi. Kuma a yau ka gama amfanar Kwankwasiya, ka dawo kana alaka da mutanen da ba su da daraja ko ba san mutuncin kansu ba.
Fitar Kamalu Yusha'u Mai Jawwala ke da wuya, muka karɓi bakuncin Ibrahim Hamas Flyover, wanda shi ma ya shigo yana wasu jawabai makamantan wanda shi Kamalu Mai Jawwala yake yi dangane da wancan kalaman na Alasan Ado Doguwa da kuma Abdullahi Abbas.
Kansiloli da kake cewa wai ko su zo su wanki gwamna, gwamna zuciyarsa ce ta alkhairi, saka alkhairi da alkhairi, domin shi bai iya ninke kuɗin 'yan jam'iyya ba, shi hanya yake ɗauka wanda zai taimaka mutanen jihar Kano. Domin constitution ɗin Najeriya, idan aka zaɓe ka a zaman ka na shugaba, kowa naka ne. Irin ukuba da ko 'yan jam'iyya da azurta kai da ka ringa yi, to wannan ba wannan lokacin ba ne. Da wannan nake ƙara jan kunnanka, kana da wata dama ko ka isa a mazaɓaka aka da kai, sai da kana da furci ka ringa yi, babu tunani a cikin maganganu. Mulki ba na siyasa demokuraɗiyya kenan, yanci me yanci, ka kyautata mutum sai bi ka, amma ba baragada ba. Ramin muguntar da ku haɗa, wallahi kan ku haɗa. Mai girma gwamna, ina ƙara gode ma da kishi da gwagwarmaya.
To daga cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta su Ibrahim Hamas Flyover, duka dai batun wancan taro da aka yi ne.
Dangane da wannan batu ne Adamu muka karɓi bakuncin baban nan Kira, wanda ya shigo da wani martani ga Honorable Umar Mai Rais.
Kai mai ra'ayis, ka zo kana tafka kana warwara. Dr. Abdullahi Umar Gandujan ba ya tsaye da ɗansa a lokal gamman guda uku ba, kuma Sanata Barau 'yan garin suka ware ɗan Gandujan, Sanata Barau ya ci zaɓen sa successful, kuma ɗan Gandujan ya faɗi. Wai kuma za ka zo kana magana wai Ganduje ne zai yi takara wai a Kano ta Arewa. In rigima za ku buɗe ba za ta yi muku da kyau ba, saboda Sanata Barau ya taimaki al'umma, ya taimaki 'yan jihar Kano. Sanata Barau ku kuke neman sa, ba shi yake neman ku ba. Sanata Barau Jibrin Maliya 2023 mutane da yawa sun shiga riga alfarmarsa sun ci zaɓe. Ballantana yanzu za ka zo kana wani maganar wanda ma Ganduje ma ya kira shi mota ba fasinja. To bari ka ji mu gaya ma mai rayi, a siyasar duniya ma ba za ka irga mutum 15 ba sai ka sa Sanata Barau Jibrin Maliya. In kun shirya mun shirya, 2027 ko ai Barau ko ai baran-baran a jihar Kano.
To jawaban na baban nan Kira Alkantara, bari mu tsallako yankin karamar hukumar Nasarawan su Salisu Dan Bacira Kawaji, duka dai akan waccan dambarwa.
Yau da ba a zaɓi jam'iyyar APC ba, ai Barau ba zai zama na huɗu a Najeriya ba. Yanzu kayan da Barau yake bayarwa kayan su ne, ko kuma wannan kujera da yawo a nan yake samun kayan ke ba 'yan jam'iyya. Kaga ya kamata ku fahimci wannan. Sannan abu na biyu, Barau da ake magana da taimakon jam'iyya, ni a matsayina na ESCO a cikin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙarshe dai a wata Barau naira 1,000 yake ba wa ESCO na ward mutum 27, sai kuma ka ɗauke mutum biyu, siyaman a bashi 2,000, sakatare a bashi 2,000 duk wata. Yanzu magana da ake ma ko wata 5 ba a yi ba ana ba da wannan kuɗi, yanzu an daina. Sannan duk shekara Barau yana ba da taki. Wa yake ba taki? Local government yake bai wa taki. Abu na biyu kuma ya ba shugaban jam'iyya nawa taki ƙwaya ɗaya, ya ba sakatare nawa taki guda ɗaya. Da sallah karama ko babba wa ake taimaka? Ƙarshe dai shinkafa ce bata fi kwano biyu ba ake baiwa shugaban jam'iyya na ward, a baiwa sakatarensa, a baiwa shugabannin jam'iyya na local government. Kagan kala zaga Barau dama ya daɗe da tunanin zai takara, sa iya wa'annan mutanen da su zaɓe shi in an zo primary election su yake iya taimako.
Yayin da Salisu Dan Bacirawa Kawaji ke wancan batu ne, muka karɓi bakuncin Ilyasu Koki, wanda yake shaida wa 'ya'yan jam'iyyar APC cewa Barau Jibrin Maliya shine ɗan takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe mai zuwa, duba da irin managartun ayyukan da yake yi wa al'ummar da yake wakilta a nan Kano.
Dukkan wani ɗan jam'iyyar APC ya gane Barau Jibrin 2027 shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Ba dan komai ba, lokacin da mai girma Janar Muhammadu Buhari Allah ya mar rasuwa, ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kafarsa kafa Barau. To don haka duk wanda yake yaudarar kansa, mu 'yan kasuwa mu za mu sayo mai girma Barau Jibrin fam a jihar Kano.
Ina shi kuma gwaninka ka jefa shi Sha'aban Sharaɗa?
Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da yawa ba ma ni kaɗai ba, muna ta kira dama 'yan uwa ana ta kira da ya fito takarar sanata Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC yanzu fa sabuwa ce, ba mu da gwamnati.
Yanzu su kuma waɗanda suka yi takarar a baya kuma aka ga ƙoƙarin su irin su AA Zaura da makamantansu, su kuma ya za ku yi da su?
Ai AA Zaura nawa ne, magana ake ta takara. Duk mutumin da Allah ya ba sai a haɗa dafa. Wato su mukaman nan fa suna da yawa. Kai je ka riƙe mun can, kai ka riƙe mun nan. Magana ta ake a haɗa kai na jam'iyyar APC domin.
Mu ci zaɓe.
To daga APC su Iliyasu Abba Koki daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin, bari mu leƙa jihar Jigawa.
Honorable Sammani Kanija Kazaure wanda ya shigo da martani ga waɗancan kalaman da Umar Ɗanjani Haɗeje ke yi.
Umar Ɗanjani, wannan magana ta ina ta fito maka? Ku ne fa shugabannin butulci na jihar Jigawa. Mai girma Ibrahim Saminu Turaki yana gwamna, ya ɗauko gwamnati kacokan ya saka a PDP, ya tsaida mai gidanku ya zama gwamna, amma shi ne silar zuwan sa prison. Bayan da wannan, kafin shekara 4 ya kore daga jam'iyya, ya raba shi da sanatan shi. Kuma da Allah zan ma tambaya, bayan an gama gwamnati, mai gidanku me yayi a jihar Jigawa? Duk mutumin da ya san mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi yana ririta dukiyar jihar Jigawa, kuma ka je ka binciki irin ayyukan da yake na alheri, kai ba an gaya maka ba, kana yau a Jigawa, kuma daga masarauta ɗaya kuka fito. Kuma ka sani Malam Umar Namadi Dan Modi insha Allahu sai ya yi shekara 8 kamar yacce kowa yake, sai ya shafa tarihin ku a jihar Jigawa.
Da kalaman na Honorable Sammani Kanija Kazaure, bari mu karkato akalar shirin zuwa ga jihar Kano, inda muka karɓi bakuncin Umara Gyaɗi-Gyaɗi.
Wannan yaron Sani Alasan, wanda aka fi sani da Abba ɗan gyaɗi-gyaɗi, ya yi wahala a lokacin tafiyar Inuwa Waya. Ba irin tallanka loko da saƙo, duk shi muka sani a mutane waɗanda suke yi tallanka kafafen yaɗa labarai da sauran social media. Ba irin rubuce-rubuce da abubuwa da ba su gudanar da shi ba a cikin tsarin tafiyar. Akwai waɗanda manya ne ma a cikin ƙaramar hukumar Tarauni a cikin tsarin tafiyar ka, amma ba wanda aka gani ya fito yana gudanar da wasu abubuwa yadda suka kamata sama da wannan yaron. Yanzu a ce an haɗa wannan yaron gidauniya cewar kai ne uban tafiyar, kusan kai ne zaka zo ka wannan, saboda ya zo ya dogara da kansa, kasancewar yanayi na rayuwa abubuwa ba abin da yake tafiya yadda suka kamata. Amma a ce matsayinka wanda ka yi takarar gwamna ya fito ya yi tallan ka iya wannan, mu dai haka muka je taron nan, haka muka taso, ba mu ga idonka ba, ba mu ga wani babban wani wakili wanda ka turo aka zo aka haɓaka wa wannan yaron a cikin harkar tsarin tafiyar siyasa ba. Mu dai irin wannan tsari a siyasance, magana ta domin Allah, ba daidai ba ne ba. Ya kamata a hankalta, kun fi ganiya da masu riga da koko wanda za su zo su yi muku buguzin, waɗanda suka yi walalu ba a fiye tsayawa a kula da su ba.
To da kalaman na Malam Umara Rage Gyaɗi, bari mu ɗauki kalaman Badamasi Ayuba Fanshekara.
A yau taron da muka kira a mazaɓar Fanshekara taro ne na neman mafitar ƙaramar hukumar Kumbotso. Domin mazaɓinmu 11 an fito an zaɓi ɗan kawu. Amma a yau wanne sakamako muke gani a ƙaramar hukumar Kumbotso? Ɗan kawu, ka ci amanar kwankwasiyar ƙaramar hukumar Kumbotso. Ɗan kawu, ka ci amanar PDP ƙaramar hukumar Kumbotso. Ɗan kawu, ka ci amanar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Ka ci amanar Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka Kumbotso muna neman canji.
Yayin da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotsan su da masu Ɗayyabu Fanshekara suke wancan batu, su ma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa shigowa suka yi ta bakin Hajiya Binta Tokarawa domin kira ga Lamin Sani da ya daure ya fito neman takarar kujerar ɗan majalisar wakilai.
In shaidawa mai girma Lamil Sani Kawaji, tsohon ciyaman karo na biyu, Algon karo biyu, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, yewa Allah yewa Annabi ya fito takarar majalisar tarayya. Sakamakon irin abubuwan da yake na alheri a ƙaramar hukumar Nasarawa, ɗan Kwankwasiya mayin Lamin Sani yake. Ba dan komai ba saboda ma'amilarsa da al'umma, mutum ne mai alkawari, saboda jinin malamai ne, ya karanta risala, ya karanta sira, ya karanta hadisi, an karanta Qur'ani, yana mutunta alkawari. Kuma irinsa a jihar Kano da yawa wanda za su fito su takara babu su da yawa, ya sa muke haɗa shi da girman Allah ya fito ya mana wannan takara. Ka duba ka ga yanda yake yin abubuwa, layyan nan da ta kama haka irin gabe mutane raguna mai 30 30, mai 20 20, haka azumin nan 50,000 50,000, shinkafa menene, to Lamil bai raba ba. Mutum duk sharrinsa da hasadarsa ya san Lamil Sani mutum ne mai ma'amala, mutum ne mai yakana, mutum ne mara wulaƙanta ɗan adam.
To al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa na wancan kiran ne ta bakin Hajiya Binta Tokarawa, su kuwa mutanen ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure godiya suke yi bisa samun wakilinsu Kabiru Alhassan Rurum.
Ta bakin matashin ɗan siyasa Hafizu Haruna Rano, ɗan jam'iyyar APC.
In yi godiya da kuma nuna jin daɗi da farin ciki da muke ciki a jam'iyyar APC, musamman a yankin ƙananan hukumar na Kibiya Bunkure, wadda ɗan majalisar tarayya yake wakilta, Right Honorable Kabir Alhassan. Wannan bawan Allah dole mu zo mu yaba masa a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC. Shekara 2 muna cikin wani yanayi, amma daga dawo bawan Allah na jam'iyyar APC kabakin alkhairi muke gani. Yau mutumin nan ya ɗauki mutane a cikin jam'iyyar APC ya kai su umara. Mutumin nan kyautan motoci yake yi, mutumin nan babu da yake raba. Ina gaya maka, daga damuna zuwa yanzu ya raba taki ya fi tirela 10 ƙananan hukumar ke Bunkure. Magana muke ta jam'iyyar APC. Turaki masoyin jam'iyyar APC ne tun tale-tale. Wani dalili ne da buƙata ta sanya wasu mutane suka shiga tsakaninsa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suka haɗa wannan musiba ta zaman mana bala'i, muka faɗi zaɓe sanadiyar Right Honorable Kabir Alhassan.
Ko a baya da aka dinga watakila korafin cewa APC ta ƙi abin da ya kamata, yanzu kun gano tana yin abin da ya kamata?
A APC ta yi abin da ya kamata. Dama can magauta ne suke kalubalantar ta, suke cewa ba ta yin abin da ya kamata.
Ma laifin da aka ce shi an yi wa honorable din a lokacin 2023 misali yayi fitar da ɗan takara fa.
An daɗa masa a baya kuma an ɗan samu saɓani, daga baya fahimci saɓanin matsalar ko ba ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ce, ta wasu mutane ne a cikin jam'iyyar APC.
Hafizu Haruna Ranna kenan. Da wannan kuma bari mu sake dawowa karamar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Honorable Mansur Awalu a yayin wani taro da ya yi na karɓar magoya bayan jam'iyyar NNPP waɗanda suka shigo tsarin siyasar gidansa a wannan karamar hukuma.
Kai da ka zo kake rigima a ƙaramar hukumar da ba ta da asibiti, ba ta da makarantu ingantattu, sannan ba ta da wani abu wanda yake wanda kai za ka iya nuna ka ce wannan abu ne na ci gaba. Menene abun ka na rigima? Ai abin da ya kamata ka tsai da hankalinka ka ga cewa wannan ƙaramar hukuma ta zama ƙaramar hukuma ce wadda a Kano idan za a yi magana, idan ta zama ita ce ta biyu, ya zama kana ƙoƙarin ma ya zama ita ce ta farko. Amma yanzu idan ana maganar ƙaramar hukumar Kumbotso, ba ƙaramar hukuma ba ce wadda ɗan Kano ya kamata a yanzu ya yi tunanin cewa ma tana san ƙaramar hukuma ta 24 ma. Ba mu da hanya, ba mu da asibitoci, ba mu da makarantu ingantattu, ba mu da aiki, ba haske, babu komai. A zuwan mu mun yi ƙoƙari mun samar da haske a yanzu.
To kammala jawabin nashi Honorable Mansur Awalu, sai muka jiyo Hajiya Aya, wacce take zaman tsohuwar Umar Lida ta gidan siyasar ɗan kawu, tana miƙa godiyarsu a madadin ɗimbin mutanen da suka biyo ta zuwa wannan gida na shi Alhaji Mansur Awalu.
Muna kiran shi da addu'a, muna kiran shi da addu'a. Wancan yana yaƙi cewa to ga wannan kwatsam muna tafa muna lalube da kafafuwan mu, sai ga Allah ya kawo mana shi. Gogan alkhairi Mansur, Mansur, Ubangiji Allah ya dafa masa, domin mu shine garkuwar mu, shine mafitan mu, shine mai matasa. Domin lokacin yana mini magana na ce na tsinduma na yaƙi ta hijabi na na jar hula, na koma Mansur, Mansur. Duk inda Mansur Mansur ya yi kira na taro, ni Aya Human Leader masaka zan bi shi. Yana neman jama'a mutum 10, ni zan kawo mai mutum 1000. Domin mu shine ci gabanmu, shine sauyinmu, domin ba wani ci gaba a waccan tafiyar. ‘Ya'yanmu ba ilimi, rayuwa ta laƙule, ba ci gaba. Mansur Mansur mu shine na.
Ina ga da kalaman Hajiya Aya Adam bari mu karkare shirin da wato wani jawabi da Sadiq Ali Abdullahi Sheshe, mataimakin sakataren NNPP a karamar hukumar Kumbotso, yake yi a yayin wani taron manema labarai.
Muna kira ga duk wanda yake a matsayin jagora a wannan karamar hukuma tamu ta Birni da su ja hankalin dan majalisar mu na jiha cewa kada ya ƙara turo wasu ko wani ya zo ya taɓa mana ofis da sunan ofis ɗinsa ne. Ya kai ƙara ko ya sa wasu daga cikin yaransa waɗanda da tare suke da mu a cikin kunshin shugabanci. Wani dalili ya faru, mun dakatar da su. Mun zo gaban DPO, mun ga su ne masu ƙara, kuma sun yi bayanin cewa shi ne ya sa su su kawo wannan ƙara, kuma shi ne yake claiming ofis a matsayin nasa. Ofis ba nasa ba ne, domin tun farko ba shi ya kama waje ba. Tsohon chief of staff kuma kwamishinan ciniki na jihar Kano kuma shi ne ya biya mana kuɗin ofis. Ofis na jam'iyya ne. Muna kira da jagorori su kirawo shi, su zaunar da shi, su ja masa kunne. Idan ba haka ba, allura za ta tono gaba.
Sadiq Abdullahi Shishe, mataimakin sakataren jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Birni kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan kuma Adamu bari baka da masu sauraro a yi sallama da su.
To a madadin shi Murtala Abdullahi Dan Sudu da muka haɗu muka gabatar da shirin da kuma sauran dukkanin abokanan aiki, musamman a mashiryin shirin a wannan rana Salisu Baffayo, Garzali Yakubu, Abdullahi Lawan Dalhatu, Umma Suleiman Sagagi, sunana Adamu Suleiman Muhammad Nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.